Ke firgita ni, yake tayar mun da hankali, yake hana ni natsuwa da kwanciyar hankali shine kwanciyar kabari. Duk abin da nake yi a rayuwata, idan na tuno da mutuwa da kwanciyar kabari sai na ji ba daɗi. Ya kai ɗan uwana musulmi, ka yi tarayya da ni a cikin wannan damuwa. Yaya za mu yaye wa kanmu wannan tashin hankali? Yaya za mu yaye wa kanmu wannan firgici na kwanciyar kabari, tambaya a kabari, fitinar kabari, tashin hankalin da ke cikin kabari? Wane tanadi ka yi don fuskantar wannan rana, wannan lokaci, wannan rayuwa? Rayuwa kala uku ce. Akwai alhayatu ad-dunyawiyya, rayuwar duniya wanda yanzu muke cikinta. Akwai rayuwa ta biyu, ita ce alhayatu albarzakhiyya, rayuwar barzakhu, rayuwar kwanciyar kabari. Allah kaɗai ya san iya adadin shekarun da za ka yi a kabarinka. Allah ya san iya adadin awanni da za ka yi a kabarinka. Tun da Allah ya duniya ake mutuwa, wasu suna kwance a kabari suna jiran wata rana, ita ce ranar tashin alkiyama. To wannan rayuwar tana gabanka, tana gabana, alhayatu albarzakhiyya. Rayuwa ta uku ita ce rayuwar ƙarshe, alhayatu al'ukhrawiyya, rayuwar lahira, rayuwar hisabi, rayuwar tambaya. Yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Ranar tashin kiyama ita ce ranar da Allah zai haɗa mutanen farko da halittun farko da na ƙarshe fi sa'idin wahidin, a wuri guda ɗaya. Abin da yake firgitar da ni shine wani irin tambayoyi za a yi mun a kabari. Ya tabbata a cikin hadisi, kowane mutum musulmi za a yi masa tambaya a kabari: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Waye ubangijinka? Meye addininka? Waye annabinka? Me za ka faɗa akan wannan ɗan aike da aka aiko maka? Ashe dole ne ka yi aiki na ƙwarai don ka iya amsa waɗannan tambayoyi. Jama'a, kwanciyar kabari ba wasa ba ne, kwanciyar kabari ba ƙarya ba ne. Tashin hankalin da ke cikin kabari wani abu ne mai firgici ƙwarai da gaske. Amma abin tambaya, wani tanadi muka yi don mu amsa waɗannan tambayoyi? Ga duhu, ga matsi, ga takura. Yau ku duba irin yanayin da ake ciki, ko da a gidanka ne aka saka a wurin da baka shan iska, yaya za ka iya rayuwa? Ku duba yadda muke kai 'yan uwanmu muna binne su. Allah ya mana afuwa.